Wannan rigan ta burge ku ko? To ku zo mu je mu ga yadda aka yanka ta. Da farko dai ga yadin mu mun cire wanda za mu yi saman rigan da shi, wanda bai wuce inci 32 ko 33 ba. Ga shi nan mun auna shi, na ƙasa ya fi na sama faɗi saboda wurin zip. Ga armhole ɗinmu nan mun cire kamar inci 8, sai mu auna tsawon underbust ɗinmu, sai mu auna wurin hips line, sai mu fitar. Duk da dai rigan ba ta da shape, ba za ka yi mata shape yanda za ta kama ba saboda yadin mai shaking ne, ana so ya kwanta a jiki ne, ba a so ya matse. Yanzu ga shi nan za mu yanka wuya, na yanka wuyan, ga shi nan shi ma bayan zan yanka wuya amma shi ba zan mai low ba. Nan kuma wurin zip ne, ga shi nan ina yankawa kamar yadda kuke gani. Yanzu zan auna nawa ne tsawon ƙasan rigan tunda ƙasan ana so ya ɗan haura gwiwa. In na auna tsawon ƙasan sai na auna tsawon saman na ga dai abin da zai bani. Yanzu nan shine zan cire ƙasa. Duk da dai kun san ƙasan yana da tattara, zan ninka shi ninki biyu da faɗin yadin duka tunda kun san irin wannan material ɗin suna da faɗi. Yanzu ga shi nan na ninka biyu, zan cire tsawon ƙasan sai na ƙara kamar inci 2 saboda za mu yi ɗinki a sama, za mu yi weaving kuma in mun gama ɗinkawa. Yanzu ga ƙasan nan na cire, shine nan zan ninka, za mu ga nawa ya kamata mu cire shi. To yanzu ga shi nan abin da muka samu daga saman da kuma tsawon ƙasan zai bamu tsawon rigan. Wancan inda yayi farin shi kuma za ku ga na cire shi, ga shi nan na raba shi biyu sai mu haɗa, za mu ba da weaving ɗin shi. Yanzu ga shi nan za ku ga zan nuna muku yanda za a ɗora shi. Ga shi nan in an gama haɗa saman kenan. In ka so za ka sa landing, in ka so za ka yi shi ba landing. Yanzu kuma ga shi nan ina ɗan gogewa inda zan yanka, zan cire hannun rigar ne yanzu. Wannan da za mu yanka mai kayan ta ce gajeren hannu take so ba dogo ba. Don haka za ku ga a farkon bidiyon dogon hannu ne, ita kuma wannan gajeren hannu ne. Ga shi nan na auna faɗin hannun mai kayan. Duk da dai kowa da measurement ɗin shi, ba dole sai na faɗa muku nawa na sa ba. Faɗin hannun mai kayan dai ga shi nan na auna shi. Ga hannun nan zan auna tun da gajere take so, three quarter ta ce ba dogo take so ba. Ga shi nan na auna wannan inci 14, sai tsawon tattaran da zan sa kamar inci 8. Sorry, bai kai inci 14 ba, inci 12 I mean. Ga shi nan na auna shi, na cire. Yanzu kuma zan cire abin da zan yi tattarar bakin hannun da shi. Ga shi nan wannan shine zan yi plinting ɗin bakin hannun da shi, zan raba shi biyu. Kamar yadda kuke gani, wannan rigan tana da kyau idan aka ɗinka ta, kuma nakan ɗinka ta na siyar idan na samu lokaci saboda na fi yin ɗinkunan atamfa. Amma wannan ɗin ma ina yi na siyar lokaci bayan lokaci. Idan mutum yana buƙatar shiga class ɗinmu na online, zai iya joining, ga number ta nan a ƙasa. Wannan kuma da kuke gani zan cire shine wannan flap ɗin na gaba. Wannan kwalan da aka yi na gaba, ba wannan tattarar ba, kwalan da aka ɗora botaran nan ita ce wannan. Ga shi na yanka ta, zan goge. Kar ku ga yadin ya yi squeezing duka, dama komai sai an goge shi bayan an gama yankawa. Yanzu ga shi nan zan goge flap ɗin. Oh sorry, wannan yadin da zan yi wannan tattarar ne ba flap ɗin ba ne. Wannan da zan cire shi kuma shine tsawon flap ɗin. Za a cire shi tsawon saman rigan daidai da daidai, sai ka auna kamar inci 1.5. Idan ka auna kamar inci 1.5 ko inci 2, sai ka goge shi ya kwanta. Shine in ka tashi sai ka ɗora shi a tsakiyan, sai ka ɗan sa mai botara. Sannan kuma za ku ga akwai wani belt a jikin rigar. Shi belt ɗin daban ake ɗinka.